Dukkan abin da ake gani a duniya yana da wani tasiri na musamman da yake da shi ga al'umma, ko da kuwa wani yanki ne daban daga cikin al'ummar. Domin ingantar wannan batu, sai mu kalli ahalin tsirrai da kuma irin gudunmawar da suke bayarwa ga al'umma, inda wasu daga ciki suke bayar da gudunmawa gaya wajen samun abinci, yayin da wasu suka fi suna wajen fitar da magunguna domin warkar da wata cuta. Haka zalika, wasu tsirran kuma sun yi fice wajen fitar da wani abu na amfanin yau da kullum. Wannan ganyen da ake gani, tsironsa ne ake kira duma da Hausa. Wannan tsiro dai yana fitar da kayayyakin amfani irin su ƙwarya, ludayi, zunguru da dai dangin abubuwan da aka lissafo, wanda daga cikinsa ne Bahaushe yake fitar da wani abu da yake taya shi nishaɗi a shekarun baya, musamman ma mata da suke amfani da wannan abin nishaɗin, wato shantu. Shantu kenan da ya taɓa zamanin da za a iya kiransa da ruwan dare, domin kuwa duk gidan da aka je zai yi wuya ba a same shi ba, musamman ma a gidajen amare na shekarun da suka gabata, inda a da kowace amarya in za a kai ta ɗakinta, to akan haɗa ta da shantu, domin ƙawayenta in sun zo za su taya ta fira su riƙa kaɗa shi da kuma 'yan waƙe-waƙe.
Abubuwa ne na wasan yara na da da ake yi. Ɗiya ko aure za a yi mata, wata sai an kai ta da shatanta saboda ta ɗan riƙa yi har ta dawo ya yi ɗakinta. Ya zo ya kasance a hankali a hankali yaran da ke shigowa wurinta suna ɗan hira, sai su ɗan riƙa ɗan kaɗa abinsu nan suna ɗan wasansu. Da wanda ya iya ma da wanda bai iya ba dai a ta yi, har wanda ma bai iya ba ɗin shi ma ya yi abin shi.
A lokacinmu, amarya duk da aka kai ba shantu, to ba ta yi tarihi wurin uwarta ba.
Shi Murtala ba ba shi Murtala ba kare ba ba ɗan akuyan sadaki ba.
Daga cikin waƙoƙin da suke yi a lokacin da suke kaɗa wannan shantun sun haɗa da Badakare, Uwar Gida, Ɗan Katamalle da dai sauransu.
Waƙa da muke sannan akan mu auren dole muka ki tsaya. Sai mu ta bismillahi rabbana Allah. Ku daina auren dole, auren gida cuta ne da ba kaso aka yi ma ya ɓata zumunci ya ɓata sabgar dangi.
Suna yin kiɗin su yi babarbare, waƙa babarbare, da sannu ɗan katamba, da angulu ta mutu gidan wurin kwaɗai.
Har yanzu nau'ikan ababen amfanin da ake fitarwa a jikin tsiron duma suna da sauran ƙima ga al'ummar Hausa mazauna yankin na Katsina. Sai dai batun ya sha bamban ta ɓangaren shi wannan shantu, domin kuwa samun shi yana matuƙar wahalar gaske, wanda nemansa a cikin wannan shiri har sai da ya dangano da yankin ƙasar Nijar a wani ƙauye da ake kira Shinau. Sai dai kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu yadda ya kamata ba, saboda babu sauran masu yin sana'arsa ko aikata shi face masu iya kaɗa shi, wanda su ma da dama daga cikinsu sun ɗauki tsawon shekaru ba su gan shi ba, ballantana su kaɗa shi. Hakan ya sanya ya zama kamar wani abu sabo a gare su.
Mun daɗe rabon mu da shi kuma yanzu muke tunaniya. Ka san shi in ka tuna abu kawai abu da daɗewa kana iya tunaniya tunaniya ka komo ga hanya.
Rabona da shantu tsakani ga Allah yanzu na yi ma shekara ta kai 40. Amma ka ga Allah ya bani iko da kaɗa shi.
Duba da yadda wannan al'ada ta kaɗa shantu take samun barazanar ɓacewa kwata-kwata a yankin na Katsina, hakan ya jawo hankalin shirin ko yin tambayar shin me ake ganin ya haifar da wannan lamari? Wasu suna ganin yanayin zamani ne da ya zo da sauye-sauye ta fuskoki daban-daban, kamar waƙe-waƙen fina-finai da wayoyin hannu, DJ da sauransu.
Aka zo aka faɗo ga wannan DJ ɗin. To bayan su DJ dai yanzu gashi nan dai aka koma ga majalisi, menene ne duka dai duk shi ya janjanye komai da komai na da ɗin, wasan da ɗin.
Amma yanzu ga nan dai nan ƙasarmu wallahi duk inda ka je ka ce za a hiddo ma shantu wallahi ƙarya sai dai irin wannan na tarihin. Babu.
Ta la'akari da yadda wannan shantu yake samun taɗiya daga abubuwan ci gaban zamani, shin nan da shekaru masu zuwa ko za a iya neman sa a samu?
Ko da kwatankwacin yadda aka same shi ne a yanzu ko kuwa a'a.
Ani Hauwa diyar Lawai da Ma'azu, diyar Lawai.